Hankali a hankali sai rashin yarda da junan nan ya fara raguwa, kuma adadin ɗaliban ya yi ta ƙaruwa, har ta kai a watan Maris na shekarar 1910 yawan ɗaliban ya kai 35, amma kafin shekarar ta ƙare yawansu ya kai 100. A cikin wannan lokacin ne kuma aka buɗe ajin 'ya'yan sarakuna, wanda tun cikin watan Maris na shekarar da ake zance yawansu ya kai 31. Ganin babu wani sarki da ke sha'awar tura ɗansa makarantar boko ta kwana, sai rasdan-rasdan ɗin nan da gundumomin suka sake amfani da ƙarfin ikonsu suka tilasta wa sarakunan turo da 'ya'yansu makarantar nan da ke Nasarawa a birnin Kano. Lokacin da sarakunan Dambam da Jama'are da ke gundumar Katagum suka amince da su turo 'ya'yansu makarantar ta Vischer da ke Kano, ba wanda ya yi tsammanin zai sake ganin yaran nan da aka turo. Kar ka so ka ga yadda 'yan rakiya suka rako su suna rafka kuka. Amma kuma da yaran suka dawo gida hutu, an sha shagali da bukukuwa na murnar dawowarsu. Wannan ya tabbatar da nasarar da ƙoƙarin Vischer ya samu. Domin koyar da wannan ajin na 'ya'yan sarakuna, sai da Hans Vischer ya nemi taimakon ƙwararrun malamai guda uku daga cikin alarmomin nan na farko, sannan ya sauya manhajar tsarin karatun daga wadda ake bi wajen koyarwa a azuzuwan farko. Aka shigo da darussan da suka shafi noma, wanda shi ne zai zama jigon fitar da amfanin gona zuwa ƙasashen ƙetare. Akan gabatar da wannan darussan ne cikin wani lambu na makarantar da wani Balarabe ke lura da shi. Hans Vischer ya ƙudiri haɗa koyarwar cikin aji da yadda ɗalibai za su sarrafa hannuwansu wajen sana'a, domin ya yi imanin cewa ba daidai ba ne yara maza su kasance ba wata sana'a da za su iya sarrafawa da hannuwansu. Bugu da ƙari kuma ya yi niyyar cusa tsarin manhajar karatun Ingila a makarantarsa.